Shirya, yau za mu yi wata magana mai matuƙar muhimmanci da ku. Wai kun san me yake faruwa kuwa? Zan gaya muku, amma gaskiya mutane sun yi kaɗan.
Pinky, Pamma, Babali, Labali, Sweetie, Tinni, duk ku fito.
Kai yanzu ya zaka ji idan aka zagi ƙasar Indiya? Ya haƙuri, ya haƙuri, ba zagin ku zan ba. Kawai zan yi magana akan abin da ya shafi ƙasa ne. Ba a sashin mu ko kuma a yankin mu an mayar da mutane fa kamar dabba.
Na taɓa ganin irin haka a cikin wani fim fa.
Mu ba a fim abin yake faruwa ba. Haka kawai za a kawo mutum a yanka shi ko kuma a harbe shi. Kuma ka san abin haushin, shugabanninmu fa suna gani. In ma fusata ce, kullum ma muna fusata.
Kar ka ɗau abin da zafi mana. Ina da shiri a ƙasa.
Shirin ka na me? Ai arewa babu abin da bamu shirya ba. Mun shirya fim, mun shirya comedy, mun shirya waƙa, amma har yanzu mun ki ganin wani canji.
Wata fansar sai gobe ga Allah.
Yanzu zan faɗi kalmar da ba a taɓa faɗa ba game da shugabannin Najeriya. Na haƙuri, wallahi sai na faɗa tunda ba zagin su zan ba. Ni dai ina zargin shugabannin Najeriya, wallahi tallahi bisa yadda za a yi tashin alƙiyama ba.
Kwarai da gaske.
Iyazu billahi.
Arewa na kuka ana zubar da jinin mu, ana kashe al'ummar mu, ana kona dukiyar mu. Baba, don Allah a